Daga cikin mafi girman ni'ima wadda Allah yake yi wa bayinsa ita ce ni'imar 'ya'ya. Allah yana bawa wanda ya so 'ya'ya, kamar yadda ya faɗa, ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhu dhukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ne yake bayarwa. In ya so ya ba da 'ya'ya mata, in ya so ya ba da 'ya'ya maza, in ya so ya haɗa mazan da matan, in ya so kuma ya hana gaba ɗaya, ba kuma yanda za a yi da shi subhanahu wata'ala. To ashe ni'imar Allah ce, kyautar Allah ce, 'ya'yan da Allah ta'ala ya ba mu. To wannan ni'ima ni'ima ce wadda idan muka amfane ta za ta amfane mu a duniya, za ta amfane mu a lahira. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya mutu duk ayyukansa sun tsaya, duk wani alheri da yake samu ya ƙare. Annabi ya ce sai ta hanyar ɗayan uku. Na farko, sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Idan ya shuka wani alkhairi na sadaka wanda za a ci gaba da mora, to ko da yana lahira zai dinga samun alkhairi. Na biyu, Annabi ya ce ilimin yuntafa'u bih, ilimin da ake amfana. Idan ya yi ilimi mai amfani, ya koyar da al'umma ilimin, al'umma suna amfana da wannan ilimin, ko kuma ya taimaki mai ilimin, mai ilimin ya yada wannan ilimin, to ko da ya mutu wannan alkhairin zai dinga haɗuwa da shi zuwa tashin alkiyama. Hanya ta uku, Annabi ya ce ɗa na gari. Duk wanda ya mutu ya bar ɗa na gari, sai da Annabi ya sharaɗi, ba ɗa kawai ya ce ba, ya ce ɗa amma na gari wanda zai dinga masa addu'a. To ashe wannan ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya bawa iyaye ta ni'imar 'ya'ya, wajibi ne mu tsaya mu kula, mu ga wata hanya za mu bi mu amfani wannan ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya mana. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi wannan, malamai suka dinka sharhi akan wannan ni'imar da Allah ta'ala ya mana. Daga ciki suna cewa in muka kalli aya alqur'ani za mu ga 'ya'ya su ne ma kwalliyar rayuwar duniya, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin suratul Kahfi, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya.